Tafawa Balewa 1962 da shi da General Park na South Korea, kowannen sai gabatar da National Development Plan sa, wanda duk ƙasa tana ci gaba ne akan wannan tsarin. Na Tafawa Balewa sai ya rushe, musamman da aka kau da gwamnatin kuma muka shiga basasa. Yawanci shekara 5 ake yin sa. Gowon sai wajen 1971 ko 2 ya yi, kuma da ya yi shi sai ya zamanto shi ma aka hargitsa shi. So ba ƙasar take da Najeriya tana to development plans ɗinta baya tafiya daidai, kuma daga nan kowane shugaban ƙasa ya zo sai ya nasa. To za a ga cewa duk in ka to Babangida in ka zo ya yi import and export substitution. Duk ƙasashen suka ci gaba a wannan lokacin da aka to, musamman Asian Tigers, akan wannan suka ci gaba. Watan import substitution, duk abin da muke siyo shi daga waje ya zamanto muna yin sa a Najeriya. Sannan export promotion, duk abin da muke kai, muna kai kayayyaki 10 mu siyar a wajen su koma 50. To idan ka zo daga lokacin shi da ya kawo zuwa yau, in ka tambaya wace riba aka ci, sai ka ce babu. A lokacinsa da ya kawo wannan, a Kano akwai kamfani 100 da suke aiki, yanzu babu 20. Kaga daga nan ka fara zubar da riba, baka ci riba ba. Idan ka ce ka ci nasara a ilimi, wanne yawan makarantu? Akwai yawan makarantu amma babu ƙwaƙƙwaran karatu. Tara Abdulrazak Gora, na shugabanci tsohuwar ƙaramar hukumar Dala, jihar Kano, Najeriya, daga 1991 zuwa da 93. Kuma na je majalisar tarayya a matsayin wakilin mazaɓar Dala a 1999 zuwa 2003.
Na'am.
Da kuma wannan lokacin zuwa yanzu na ci gaba da kasuwanci na.
Na'am.
Wani dama ni ɗan kasuwa ne tun daga 1976 da mahaifina ya kai ni Lagos, na haɗu da 'yan uwana muke sai da shanu, ko mu auro masu kananzir da siminti da su shinkafa mu kawo arewa.
Na'am.
Kamar Kano, Zaria, Gusau, Sokoto har zuwa Niyami.
Na'am.
Babban birnin jamhuriyar Nijar.
Na'am.
So wannan shine kaɗan daga cikin tarihi na na abun nan. Tarihi na na karatu kuma na yi masallaci a Kaduna class na wajen Baban Ladi, shine malamin mu. Daga nan na tafi Aminu Kano Commercial College. Na tafi Jami'ar Bayero ne digiri a accountancy. To sai na sami dama ta kasance shugaban ƙaramar hukuma. To ina gamawa sai na koma Jami'ar Bayero na yi MBA, Masters Business Administration.
Na'am. To a
Ina cikin kaɗan wanda muka je Abuja daga arewa masu digiri na biyu. Akwai masu na uku amma muna cikin kaɗan. Sannan ina gama majalisa, akwai wani course da wani abokina bani shawara da ake kira MIAL, Masters International Affairs and Diplomacy a Zaria. To sai na je na yi shi. Wani dalili kuma ya sa na harkokin kasuwanci da ake, na zo Jami'ar Bayero nan ma na yi wata Masters a Environmental Management.
Najeriya ta cika shekaru 63 da samun 'yancin kai zuwa yanzu. Shin 'yancin ya samu ga ita ƙasa Najeriya da 'yan ƙasar?
To ana cewa mun samu 'yancin shugabanci. Yanzu ƙuru-ƙuru ba Turawa ba ne suke shugabancin mu. Kuma ko muna so ko ba so za mu ce shi ma tattalin arzikin ƙasar namu ba ƙuru-ƙuru a hannunsa yake ba, amma a gefe da mulkin da tattalin arzikin ƙasar har yanzu yana wajensu. Domin dukkan abubuwan da za mu yi, za a ga cewa su ne suke jagoranci. Ma'ana tunda mun yarda su ne jagororin duniya, kamar a Najeriya ne in ka ce jihohi, to in ka ce ƙananan hukumomi, kowa zai ce ma ai kawai wani reshe ne na jihohi, su suke sarrafa su yadda suke so.
So manyan ƙasashen duniya, musamman wanda suke wa ƙasashe irin na mulkin mallaka, har yanzu suna da tasiri a wajen sarrafa shugabancinmu da kuma tattalin arzikin ƙasarmu. Bari in baka misali a wannan zaɓen da aka yi a Najeriya, shi zai buɗe maka komai. Dukkan 'yan takarar sai suka dinga kokawa su je wani ɗaki a birnin London su faɗi wasu abubuwa da suke ganin a nan ne za su iya faɗar su, su Turawan su yarda da su, su mara musu baya. Ba su zo Kano su tara masana ba, ko su je Zaria su ce suna neman masana 'yan arewa da 'yan kasuwa suna so su yi magana da su domin su gaya musu manufofinsu, ko su je Ibadan, jami'ar Ibadan su yi wannan, ko su je ta Nsukka, ko su je ta Port Harcourt. A'a, London dukkaninsu, musamman manyan guda huɗu, in ka ce Tinubu, Atiku, Peter Obi da Kwankwaso, duk sun je wannan wajen. Wannan ya nuna ma cewa Shi wannan ya nuna ma cewa har yanzu muna kawai a rataye muke a jikinsu.
Ma'ana Chatham House kenan?
Sannan idan ka ɗauka dukkan tsarukan da muka taho da shi, sai wanda suke so za mu yi, kuma duk abin da suke ganin za mu ci nasara a kansa, to za su tunkuɓar da shi, ko dai ta hanyar a juyin mulki, ko kuma ta hanyar su ba da kuɗi su ce donation ko wani matching grant, ma'ana su baka su ce za ka kashe 10,000 a can, ba da 3,000 ga 7,000. Daga ƙarshe sai ga 7,000 ka ce ta shigo, kuma a lissafi duba wace an wuce 4,000 ba, kaga su ne da riba. Nasu ba sa ba, sun kuma samu riba. Haka za ka taho. Duk tsarin kuma da za mu yi. Tafawa Balewa 1962 da shi da General Park na South Korea, kowannen sai gabatar da National Development Plan ɗinsa, wanda duk ƙasa tana ci gaba ne akan wannan tsarin. Na Tafawa Balewa sai ya rushe, musamman da aka kau da gwamnatin kuma muka shiga basasa. Yawanci shekara 5 ake yin sa. Gowon sai wajen 1971 ko 2 ya yi, kuma da ya yi shi sai ya zamanto shi ma aka hargitsa shi. So ba ƙasar take da Najeriya tana to development plans ɗinta ba tafiya daidai. Kuma daga nan kowane shugaban ƙasa ya zo sai ya nasa. Murtala Obasanjo da suka zo sun yi Operate and Feed the Nation, wani tsari ne na inganta noma. Sun yi indigenization, Gowon ya taho da shi, Murtala ya ci gaba da shi, ma'ana dukkan kamfaninnika su suke cikin ƙasa su zamanto mallakin 'yan ƙasa ne, ko ta hanyar zuba jari ko ta hanyar wasu abubuwa. Amma akwai abin da wanda suka karanta business administration za su sani, counterbalancing da muke da shi. Ma'ana an ce wannan kamfanin duk ɗan Najeriya sai ya mallaki kashi 50, 'yan Najeriya suka mallaki kashi 55 ko 60 ko da 1 cikin 100. Sannan mutanen ƙasashen waje suka mallaki kashi 49 ko 40 cikin 100. To sai ya faru ba mu da jarin da za mu iya zubawa. Sai su yi amfani da sunanmu. Idan wannan kasuwancin mai riba ne, sai su yi amfani da sunanmu, sai su zuba wannan cikon kashi 40 ɗin. Ka fahimce?
Na.
Da haka Malam Aminu, a wannan lokacin da ake ce an kafa PRP za ta karya 'yan kasuwa masu kuɗi, sai ce su waye masu kuɗi? 'Yan kamasho ne na Turawa. Wannan shine fassarar wannan abin da Turawa suka yi. Ba mu da jari, jarin gabaki ɗaya nasu ne, saboda haka da amfani suke da sunan mu kawai. To za a ga cewa duk in ka taho, Babangida in ka zo ya yi import and export substitution. Duk ƙasashen da suka ci gaba a wannan lokacin da aka to, musamman Asian Tigers, a kan wannan suka ci gaba. Watan import substitution, duk abin da muke siyo shi daga waje ya zamanto muna yin sa a Najeriya. Sannan export promotion, duk abin da muke kai, muna kai kayayyaki 10 mu siyar a wajen su koma 50.
To idan ka zo daga lokacin shi da ya kawo zuwa yau, in ka tambaya wace riba aka ci, sai ka ce babu. A lokacinsa da ya kawo wannan, a Kano akwai kamfani 100 da suke aiki, yanzu babu 20. Kaga daga nan ka fara zubar da riba, baka ci riba ba. Idan ka ce ka ci nasara a ilimi, wanne yawan makarantu? Akwai yawan makarantu amma babu ƙwaƙƙwaran karatu. Obasanjo fitowar da aka shi ya kawo 6334, tsarin 6-3-3-4 na ilimi, watan shida a firamare maimakon bakwai, sakandare maimakon biyar sai aka raba biyu. Za ka yi ukun farko, sannan ka yi uku na biyu, sannan jami'a sai aka mai da ita huɗu. Kar kai tunanin wasu makarantun a karatun lauya sukan yi biyar shida, wasu suna yin kuma a karatun injiniyarin su ma biyar shida, a ɓangaren lafiya suna yin shida bakwai. Kar kai la'akari da wannan, mayawaita huɗu ne. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya tura mu rami a ilimi. Kwata-kwata mutum za a ce mutum yana digiri, amma in ka zo ka nemi masa tambayoyi bai san ma me yake tambayarsa. Za a tafi NYSC a ce wacce ta yi digiri ta rubuta sunanta. Wata ta yi ba ƙarya ba ne, amma ta san yadda aka yi ta yi aka ba ta digirinta. Muna jami'ar Bayero 1986, wani malamin yana ɗaukar mu wani ɓangaren education, yake cewa ya za a yi mutumin da bai nuna ba ya nunar da wani. Malamin da aka ce malami ne ba komai a kansa fanko ne, ya kuma zai koyar da wani? To in ka ɗau ɓangaren ilimi kenan, noma shi kansa ba riba muka ci ba. Shi kansa man da kake faɗa ba riba ba ce. Mai da ya zo duk abubuwan da ya kamata mu riƙe sai muka sake su. Sai muka ƙi yin azama a kan mu inganta su, sai ya zamanto yanzu duk sun bar mu. Kuma ƙasashen duniya da yawa samun mai suke. Da a Afirka, Najeriya ce da Angola ina jin ko da Libya da su Algeria da sauransu. Yanzu a baƙaƙe mu kaɗai ne, mu da Angola. Amma yanzu a Afirka ta yamma ma akwai Nijar, akwai Benin Republic, Togo, Ghana, Najeriya, waye ga su nan da an samu su Chadi. So za ka ga cewa a ribar da muka ci sai dai ka ce an yi tituna, an sa fitilu, an gina makarantu da yawa, an gina asibitoci da yawa. Amma asibitocin da muke da su kamar 31 ga watan Disamba 1983 da Abacha yake cewa mere clinics, kawai na shaka tafi ne. Har yanzu shaka tafi ne, ko Murtala ka je shaka bai wuce shaka tafi ba. Tunda in ka je reza za a yi ma aiki sai ka siya, bandeji sai ka siya, allurar da za a yi ma, kuma haka duk asibitocin suke. So lafiyar a taƙaice ta koma harkar kuɗi. Ilimi ya koma harkar kuɗi. Komai in ka duba, watan sai wasu ke cewa to ai gara mulkin Turawa. A mulkin Turawa da suka zo suna ba mu magani kyauta, suna ba mu karatu kyauta, suna ba mu me, suna ba mu me. Shin me yake faruwa da ba mu da shugabanci? Kuma ba ma tafi da abun yadda ya kamata. To wasu a nan akwai masu tunani da suke ganin, suke ɗaukar South Africa da Najeriya. Ita Najeriya in ka duba, da muka samu 'yancin kai, Bature ya yi shekara 40 da wani abu ne, 1914, sai ya fita 1960, kaga 46 ya yi, ya fita.
Ya fita.
Mulkinmu da muke namu na Usmaniyya, na Musulunci a Arewa, sai ya zamanto an rusa shi. Wanda Yarabawa suke nasu na Alafin, an rusa musu. Haka na Benin, haka na Inyamurai da suke na unguwanni-unguwanni. Wanda suka kawo mana ba zai koyu a shekara 46 ba. Sai suke ganin Sun an zalunce mu da suka ga cewa suka yi mana ku tafi ku faɗi ku mutu. Ba mu koyi nasu ba, kuma sun lalata mana namu wanda ba za mu iya dawo da shi ba cikin sauƙi. Wannan suna ganin yana ɗaya daga cikin awon da ake yi cewa ba mu samu, a nan muka samu matsala, ba su samu mana shugabanni na gari ba. Tsarin da suka kawo mana koyaushe yana fitar da shugabanni wanda ba na gari ba ne. Wanda ya karatun boko ba a nuna masa kishin ƙasa.
Wa za a nuna kishin ƙasa kenan?
Ba a nuna masa kishin ƙasa. Kishin kansa ake nuna masa. Yane ne don me? Don ya samu kuɗi a biya shi albashi. Ba don ya inganta ƙasa ba. Duk wanda ya yi. A ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu sarakunanmu suka je suka sa alƙalai suka koyi karatun Arabiya na zamani. Saboda an ce sai kana da certificate NA za ta baka albashi mai romo. In ba ka da shi ba za a baka ba. Da haka alƙalai sai aka yi maza aka yi musu wannan tsarin. Har aka kawo musu SAS da su Aliya. Ina fatan ka fahimce da wasu limaman. To karatun nasu da suke na yanzu a ɓangaren musulunci da wanda ɓangaren boko muke yi duk don mu yi aiki a biya mu ne. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Sai zamanto mu koma can ka auna South Africa da Najeriya. Sai ga South Africa ta ci gaba da manyan kamfaninnika. Mai wata motocin da ake ga Toyota da waye duk a can ake haɗa su. Ta ci gaba a ƙera makamai. Ta ci gaba a wane ne MTN ɗin nan ta da shi. Wane ne nata ne in ka zo Najeriya? Wannan manyan kamfaninnika mu kuma ba mu da su irin na gida. So suna da tsohon jari, tsohon shugabannin kamfaninnika da kuma kishin ƙasa na su irin su Nelson Mandela, irin su Thabo Mbeki, irin su Zuma da sauransu. Mbeki mai gidan Nelson Mandela ne, shi ne uban Thabo Mbeki. In karanta littafin Nelson Mandela yana cewa a prison na samu mai gida na Thabo Mbeki. Sosai suka fito da bala'i suka karɓi mulkin kansu. Shi ne bambancinmu da su. Wanda suke cewa ba mu koya ba ne. Gaskiya ne in ka bi wannan layin. In ka bi ɗaya layin na daɗewa da suka yi da jari a ƙasa da kamfaninnika masu ƙarfi suna nan. Da haka South Africa yau tana cikin BRICS, watan manyan ƙasashe masu tasowa kamar Brazil, kamar Rasha, kamar India, kamar China da ita South Africa, su biyar ne. Kuma suke kokawa da me? Da tsarin dala. Suna so su fitar da wani tsari wanda a cikinsu za su dinga ciniki da kuɗaɗensu, duk kuma wanda yake so ya ciniki da su a wannan tsarin zai. Kaga ba ma ciki.
Ƙwarai.
Can ka tafi ba ma cikin G7, ai G20 farko ma. Ita kuma ita ma ta fito wanda suke masu ƙarfin tattalin, masu tasowa ne da masu
ƙarfin tattalin arziki.
Ƙasa. Tunda India tana ciki. A cikin G20.
Gaskiya.
Ka fahimce ni? Wannan ka ɗau India tare ake mana mulkin mallaka da ita. Sai dai sun shekara 13, 1947 suka samu 'yancin kai. Mun samu wannan tazarar. Sannan Turawa sun daɗe da kafa tsarin mulki a ƙasarsu kafin su zo nan.
A India.
Wanda ya kafa tsarin a can, Gwamna Lugard, shi aka ɗauko bayan ya dasa tsarin na India lokacin tana haɗe da Pakistan da Bangladesh da Kashmir. Aka ce ya zo Najeriya ya dasa wannan tsarin saboda yanayin Najeriya ya zo daidai da na India ta fannin addini da ƙabilanci.
yanayi
So kaga India wata 2 da suka wuce ko sun je sararin samaniya.
Ƙwarai kuwa.
To a Najeriya kuma jirgin ma da zai hau ya ɗauke ka ya kai ka Lagos ko Abuja aiki ne. Bare mu je sararin samaniya. India tana cikin ƙasashe masu ƙarfi a kwamfuta da ilimin kwamfuta sarrafa.
Gaskiya ne. A duniya ma.
India tana cikin ƙasashe masu ƙarfi a Maganin ido, likitocin ido ana zuwa daga America zuwa India. Ba America ko mutumin Ingila yana zuwa India a kan cutar zuciya. Suna cikin wanda suka san wannan a duniya. So in ka dinga lissafa matsayin India da bara da ake rigimar Ukraine da Rasha, da ba ma samun alkama, Ingila sai ta yi declare duk ƙasar take son ta sai alkama ta zo. Sannan idan ka ɗauki can da na ce ma General Park na South Korea da Abubakar Tafawa Balewa Najeriya suka gabatar da National Development Plan ɗinsu, tsarin ci gaba na ƙasa a 1962. A yau South Korea ta fi kowace ƙasa a duniya ƙarfin gina jirgin ruwa. Sannan a nan gwari-gwari in ka je Beirut ko wasu wurare za ka samu in ka ɗauki waya su Samsung, su LG, fanka, AC, electronics. Duk inda ka je a Afirka da ƙasa masu tasowa, kayayyakin South Korea sun fi yawa. So na Najeriya wanne ne? Wataƙila in ka je Central Africa su ce albasar Kano. So duk abin da ka sani muka taho da shi a matsayin shiririta muke a yanzu, da allurar da ake ɗinkin hannu da ita ba ma yi. Reza da za ka gyara ba ka yi. Menene ba ka yi? Meye ba ka yi? In ka ɗaga magani 10 za ka ga guda 8 ko China ko Pakistan ko India ko wata ƙasa ba Najeriya ba. So a nan in ka ce an ci gaba, wasu mu da sai mu ce a ba a ci ba. Amma wanda suke ganin an gina ƙaton gida, ana hawa manyan motoci, ana bin titi, sai zaci wani ci gaba ne. Wallahi duk ci baya ne. Duk ƙasar ba ta riƙe kanta ba ko ba ta da ƙarfin masana'antu. Manta. Ai in ka ɗauki G20, ƙasashe ne wanda suke da ƙarfin masana'antu, suke tsare-tsare. To tafi can kuma G7. Su wannan wani ƙasashe da suka ware kansu ke gani su haɗa kansu don su danne ƙasashe masu tasowa. Ƙasashe masu tasowa sai suka fahimci wannan, suka ce a'a, wasu sai an yi da su, suka ce to shi kenan. Sai suka je irin su India, sai aka yi G20. To a yanzu a G20 sai aka samu matsala. South Africa tana ciki. South Africa ba ta wakiltar Afirka, shi ne rigimar da ta taso. Sai aka ce to shi kenan, duk ƙasashen da suke Afirka ma an zuba su a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Ina fatan ka fahimci. Amma in za ka bi ta tsari yadda za a tafi, Najeriya ba ta yi ƙarfin da za ta shiga ba wallahi, don ba ta ƙera komai.
To Alhaji, duk ka koro mana waɗannan abubuwa, za mu so mu ji matsayinka na wanda ka samu gogewa a harkoki na dimokuraɗiyya da siyasa da kasuwanci da sauran gwagwarmaya ta rayuwa. Waɗanne hanyoyi kake ganin za a bi a ɗora Najeriya a turbar wadda za ta kasance ƙasar ta ginu kuma an gina al'ummar ƙasar ta tsaya da kafafunta a dukkanin waɗannan fannoni da ka jero na ci gaban lafiya, ƙere-ƙere da yadda kuma za a samar da abinci ga 'yan ƙasa da sauran abubuwa da ƙasar za ta zama mai cin gashin kanta kamar yadda aka ba ta 'yanci a wannan shekara ta 1960?
To akwai tunane-tunane da yawa. Kaga akwai Bukar Usman, wani tsohon famanan sakatare na gwamnatin tarayya, ɗan Borno ne. Shi a tunaninsa ba restructuring ɗin Najeriya ake tunani, aka yi restructuring ɗin kanmu, values ɗinmu, ma'ana ɗa'anmu, ma'ana kishinmu, shi za mu fara duba. In ka ce shugabanni, gaskiya ne, amma Allah ya ce shugabanninku a cikinku nake ɗibar su. Bola Tinubu a cikin mu yake, Buhari cikin mu yake. Saboda haka mu ne kenan lalatattu. To farko Najeriya tana buƙatar ta mu 'yan Najeriya muna buƙatar mu zamanto masu kishin Najeriya.
Domin duk zancen da za ka yi baka ɗora shi a matsayin kishi ba, to manta da tunaninka. Kuma kamar yadda na gaya ma ta fannin ilimi, har zuwa yau babu wani tsari na ilimi da ya zo a kan ya ɗora mu a kishin ƙasa. Najeriya ko a mutu, sai dai ni ko a mutu, ƙabilata ko a mutu, addinina ko a mutu, 'yan uwana ko a mutu. Dan ka fahimce ni?
Na'am.
To ba wannan ba mu hau ba ma kan doron wannan. Kuma wannan ya samu asali tun shugabanninmu na baya. Malam Aminu Kano ya ce Najeriya ta kowa ce, kowa ya san me gidan ubansa. Awolowo shi ya fara faɗa, ansa ya bashi. Awolowo cewa Nigeria is a mere geographical location. A mere geographical location. Watan wata taswira ce kawai ta duniya aka zana ta aka ce Najeriya ba abin da yake cikinta ba. Gwari-gwari, ina da na zo na ce ma zan auri Inyamura, sai ya ga bawai ko Bayarabe, amma na ce zan auro, zan je Damagaram aure ko Agadas ko Maradi, sai ka ce daidai. Ka gane?
Na gane.
Shi ne fasarar wannan. Zik ya faɗi irin wannan kalmar daidai da ita, Tafawa Balewa ya faɗe ta, Sardauna ya faɗe ta. Ga wanda ya zo shi ne dalilan da ya sa ya yi federal government makarantun sakandare na gwamnatin tarayya, FGC.
FGC.
Shi ya sa ya yi NYSC. Don me? Da 'yan Najeriya samu wata dama da za su haɗa kansu. Zuwa yanzu an samu wannan damar, duk da an yi auratayya da yawa ta hanyar wannan makarantar. Ta hanyar NYSC an yi auratayya da yawa. Amma duk maganar da mun ci gaba da wannan tsarin kuma mun sa kishin ƙasa. Ka fahimce ni? Shi za mu samu shugabanni masu kyau.
Na'am.
For us ko mu da mu samu shugabanni, kafin mu samu shugabanni masu kyau, sai mun gyara a harkar hanyoyin da ake samar da tarbiyyarmu da iliminmu.
Na'am.
Sai mun cusawa yara da mutane kishin ƙasa. Baka makara ba yanzu ka fara training ɗin yaro ɗan shekara 10, ɗan shekara 5, wataƙila zuwa shekara 20, ya shekara 20 ya tashi da kishin ƙasa. Za su iya kawo sauyi a wannan lokacin.
Na'am.
Ka gane abin da ke In ka daso su yanzu, ai abin da Ibn Khaldun yake kiran asabiya su ne matasa zarata wanda za su iya juya komai.
Na'am. Na'am.
In ka ba su wannan kishin, in ka ɗauki mu a kanmu zan iya ce ma ta tafi. Amma in shekara 7, 10 ka canja harkar iliminka, ka canja harkar rayuwarka, ka daso su, kana tafiya kana canza tsarin dokokinka da tsarin gudanarwarka, to za a iya samun canji nan shekara 20, 30 masu zuwa.
Na'am.
Amma ba a samu ka taho da canjin daga ƙasa ba, kamar yadda wasu kawai suke faɗa, yanzu duk wanda ka zaɓa taban jiya ne. In ka daki jaki a taban jiya.
Gaskiya.
Yawanci mutane sai su hangi cewa ka je ka canja da bindiga ko da ƙuri'a a mu, bayan mu duk ruɓaɓɓun ne. Amma sai ka fara tunanin me za mu daso yanzu nan gaba. Yara ƙanana ta harkar ilimin da muke ba su, mu sa musu kishin ƙasa, kishin kansu, kishin ƙasa, kishin addininsu.
Na'am.
Kuma kamar da addini ya ce ka zauna lafiya da ɗan uwanka ko da ba addinin ku ɗaya ba.
Gaskiya. Gaskiya.
To in ka ɗago wannan da shekara 20, 30, wallahi a tunanina za mu samu canji. Harkar hanyar karatunmu sai mun canja ta kwata-kwata. Tarbiyyar yara da muke ba sai mun canja ta kwata-kwata. To yana ɗaya daga cikin ginshiƙi na shugabanni masu kyau, masu kishi da za mu iya samarwa domin mu samu ƙasa mai inganci, ƙasar da za ta shiga ta gogayya da kowace ƙasa a duniya. Indiya duk sun yi. An kai fagen da lokacin Indiya 'yan fim ne kawai suka riƙe ƙasar. Bata da wani harkar samu ya wuce 'yan fim. Da ake ganin ɗan fim a Indiya in ya girma ana ba shi tsaro kamar janar na soja. To.
Mu kuma ba mu da wannan. So kishin ƙasa shine farko, sannan kishin mutane ko mu gane waye shugaba. Duk wanda ka sani a gidanmu na san wanda ya fi kowa kirki, a unguwarmu na san wanda ya fi kowa kirki, a mazaɓata na san wanda ya fi kowa kirki, haka local government, haka a jiha ta, haka a ƙasa ta. To in zaɓe ya zo mu zaɓi irin wa'annan mutanen. In sun ce ba za su yi, mu ce a'a, sai kun yi. To shine za mu samu shugabanci mai inganci, shine za mu samu ci gaban ƙasanmu ta hanyar mu zamanto masu ƙere-ƙere, masu kula da masu ci da kanmu ko mu ci da wasu, masu sama wa kanmu lafiya mu sama wa wasu, masu ilmantar da kansu su ilmantar da wasu. Ghana in aka baka statistics wannan Ghana, ɗan Najeriya kuɗin da suke kaiwa akan lafiya da ilimi in billions ne, ba miliyan ba, billions nan Ghana fa. Bari a ce maka wannan Egypt ko Saudiya. Kullum kai ga jirgin sama za ka tafi Egypt, za ka ga duk wanda suka tafi neman karatu da neman lafiya su suke cika jirgi. To ya za mu zamanto su ma kamar su? Ɗaya daga ciki ne kishin ƙasa, ba son zuciya ba. Ba a ce akwai abubuwan da aka tafi aka bar mu. Yawanci abin da ya kawo mana wannan cikas ɗin ƙabilanci da wasa da addini. Ƙabilanci da me? Wasa da addini. Sai mutum ya yi amfani da addini sai ya kawo rigima a Najeriya. Ko ga abin da yake daidai ne sai ya kawo magana addini, ko kuma ga abin da yake daidai ne sai ya kawo ƙabilanci. Kamar da cewa kowa ya yarda cewa shi dai kansa, shi ƙabilarsa ita ce kawai, daga ita babu, to ba ɗan Najeriya sai shi sai ƙabilarsa.